Gurguje mai da aka sani, yau muna Juma'a ne, 17 ga watan 5. Yau Juma'a muna 17 ga watan 5, watan Jimadal Ula, hijira ta manzan tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yau shekara 1442. Musulmi mai imani wanda ya san ciwon kansa, ya san abin da yake yi, wannan shine kwanan watansa. Kwanan watan 'yan bautan gumaka mu ba ma cikinsa. Me ake yi bai shafe mu ba. Duk abin da kaga mun tsoma kafa, tilasta mana akai. Amma mu kwanan watan Musulunci wanda ake kirgawa da hijira ta Annabi Muhammad, tumu shine kwanan watanmu, wanda yau yana 17 ne ga watan 5, shekara ta 1442. Allah ya sa musulmi sun san haka. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunan mu da muna na ayyukan. Hakika wanda Allah ta'ala ya shiryar ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar ba ka taɓa samun mai shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu bari mutuwa ta same mu face muna kan tsari na Musulunci, face muna biyayya ga Allah sau da kafa. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa, a yau huɗu ba za ta yi magana ne akan ɗan wani ɓantale, domin topic ko ka ce maudu'i na gado maudu'i ne mai faɗin gaske wanda bai yiwuwa a cikin wannan kuntataccen lokaci a yi magana akan gado. To shi yasa taken huɗuban shay'un min ahkamil mirathi wal wasiya, wani ɗan ɓantale kaɗan, abin da ya ɗan zama wajibi haka dai musulmi ya zama bai jahilce shi ba, abin da ya kamata a ce musulmi ya sani dangane da gado, dangane da wasiya. To wannan shine abin da muke magana a kai. Lallai shi gado wani ilimi ne ta hanyarsa ake sanin wane ne zai yi gado, wane ne ba zai yi gado ba, wanda aka kore shi daga gado, sannan kuma idan zai yi gadon nawa ne nashi. To wannan shine aikin ilimin gado, wanda shi ilimin gado maudu'i ne wanda yake karantar da kai abinda mamaci ya mutu ya bari, yaya za a yi rabo. Ya kamata a ce mutum ya mutu shekara 20 ba a raba gado ba, saboda kada a raba zumunci a karatun Bahaushe. Haka ya kamata? Ko ana dawowa makabarta a raba gado, kowa a bashi nashi? Daga ka'idan Musulunci, abincin da ake dafawa yana kan tukunya wanda shi mai gida ya bayar, idan Allah ya karɓi ransa wannan abincin ya shiga cikin gado, kuma ba mai ikon ya ce a zo a ci sai masu abincin. In yana da rai zai ce a ba kowa, ko ba haka ba? Abincinsa ne. Amma yanzu Allah ya karɓi rayuwarsa, daga lokacin da ransa ya fita dukiyarsa ta zama ta wasu mutane. To yanzu waɗannan mutanen suke da abincin nan na kan tukunya, har wutar da ke dafa shi duk tasu ci. To amma kaga sai a shekara 20 ba a raba gado ba, wai ana ganin zumunci zai lalace. Inda aka ƙi raba gado, aka yi wa Allah tawaye, aka ƙi raba gado, nan ne fitina ke tasowa. Saboda wanda ke haka yana ga kamar ya fi Allah sani abin da ke kawo zaman lafiya da wanda bai kawo ba. Wannan karambani ne da yin wato yi wa Allah katsalandan. Akwai wanda ya gaji shanu, shi ma ya gadar da shanu, shi ma ya ga a san mai shanun ba, rigima ta shiga. Saboda cikin magadan wasu sun ta mutuwa, wasu an gaji gida ba a raba ba. To ta hanyar wannan ilimi ake gano rabon kowa a cikin gado da aka mutu aka bari, da sanin cewa waye zai yi gado, waye ba zai yi ba, kuma me yasa wane ya cancanci kaza, me yasa wane kuma shi bai cancanta ba. To dai Allah ta'ala ya tattara magana gaba ɗaya a cikin faɗinsa a Suratun Nisa'i aya ta 11, ya ce lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun. Allah ta'ala ya ce mazaje Suna da kaso cikin abin da iyaye suka mutu suka bari. ‘Ya'ya maza suna da rabo a ciki. Walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun. Su ma ‘ya'ya mata suna da rabo a cikin abin da iyaye suka mutu suka bari. Abin da ‘yan uwa suka mutu suka bari, su ma suna da kaso. Sai Allah ta'ala ya yi maganin kowa, sai ce mimma qalla minhu aw kathura. Allah ta'ala ya ce abin da aka mutu aka bari, komin kaɗan ɗinsa komin yawansa, wato ko da kwabo ɗaya ne ko sisi, sai an raba shi, kuma komin yawan dukiya sai an raba. Wasu na ganin cewa idan dukiya ta yawa ta zama kamar kogi, sai dai a bari kowa yana dumbula iya dumbula shi kawai, wanda wannan ba daidai ba ne. Aƙida ce ta maguzawa da aka baro a baya kafin zuwan Annabi Muhammad. Amma bayan wannan haske ya zo gare mu, komin yawan dukiya Allah ya ce a raba ta, komin kaɗan ɗinta Allah ya ce a raba ta. To wannan shine dokar Allah. Amma idan ka dubi wannan aya, Allah dunkule magana ya yi, bai fayyace ba, cewa ya maza suna da gado, mata suna da gado. Tambaya, nawa gare su? Ai kaga Allah bai faɗi ba. Mazan nawa gare su bai faɗa ba, matan nawa gare su a wannan aya bai faɗi ba. Allah ta'ala bai bayanin nawa kowa zai samu ba, sai dai bayanin ya zo dalla-dalla a lokacin da wata mata ta zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya Rasulallah, kaga waɗannan ‘ya'yana ‘yan mata guda biyu, ka gan su? Eh. To ‘ya'yan nan ‘ya'yan Sabitu ɗan Kais ne, kuma ka san shi, shi ne baban waɗannan yara, mijina kenan. Ya tafi ya taya ka aiki a lokacin yaƙin Uhudu, ya tafi taya ka yaƙi, a can ya rasa ransa. Muna ganewa? Babansu ya bi ka wajen yaƙi, a wajen yaƙin ya rasa ransa. Yau an wayi gari ɗan uwan babansu, ammin su kenan, baffan su kenan, ya kwashe 'yar dukiyar tasu. Don haka suke yi Larabawan jahiliya, ai yara ne ba su san kashe kuɗi ba. To shi wannan baffa nasu ya kwashe dukiyar tasu, bai bar ma yaran nan komi ba. Ya Rasulallahi, idan za su yi aure ba kuɗi, yanzu ya za a yi? Manzo Allah ya ce, ni ma ban san yanda za a yi ba, amma ga shawara, ya qadillahu fi zalika. Ki je ki jira, Allah zai warware matsalar. Ki koma gida ki zauna, ba dai kin kawo ƙara ba, to a barwa Allah hukunci. Aiko ana nan sai ga mala'ika Jibrilu zuwa ga Annabi Muhammad, ce Allah ya ce a gaya wa al'umma tun daga yau har zuwa tashin alkiyama, yusikumullahu fi auladikum. Allah yana muku wasiya akan ‘ya'yanku, le zakari mislu hazzil unsayeni. Da da kuke hana mace gado, daga yau ku daina, ku dai ba namiji kaso biyu, mace kaso ɗaya. Ba namiji ɗaya ba mace rabi, a'a, namiji kaso biyu, mace kaso ɗaya. Wa in kanat wahidatan, idan ɗiya ɗaya ƙwallin ƙwal mutum ya mutu ya bari, Allah ya ce falahan nisfu, ita ko sai a raba dukiya biyu a bata rabi. Sai ce wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Idan mamacin yana da 'ya'ya, uba a bashi 1/6, uwa a bata 1/6. Ba za a ba su 1/6 ne su raba su biyu ba, a'a, uba yana da 1/6n shi nashi, uwa tana da 1/6n ta nata. Idan mamacin yana da ɗa da rai, ɗa ko ɗiya, in dai ya haihu, to iyayensa na da 1/1/6 a cikin abin da ya mutu ya bari. Wannan shine dokan Allah. Idan ko ba ya da ɗa, iyayen ne kaɗai za su gaje shi. Allah ta'ala ce ita uwa a ba ta 1/3, saboda kashe kuɗinta ɗan kaɗan ne, 1/3 yanzu ta ƙaru. Sauran da ya rage fa kashi biyun a ba uban ya haɗe gaba ɗaya, sai ya ci gaba da bata na cefa ne. A bata kaso 1/3, shi kuma a bashi 2/3. Kaga ya me ya fita gwargwadon yadda musulunci ya ɗora ma nauyi, in aka zo wajen rabon gado sai ya baka da yawa. Waɗanda ba su fahimta ba suke ƙalubalantar musulunci, ba su sani ba ne. To kaji, ba su sani ba ne. To don haka wannan aya sai ta sauka. A aya gaba sai Allah ya ce ɓangaren ma'aurata, walakum nisfu ma taraka azwajukum, kuna da rabin abin da matanku suka mutu suka bari.
Da mata idan ta rasu, kana da rabin dukiyarta, za a raba biyu a baka rabi. Idan tana da ɗa da ta haifa da kai ko da wani namiji. Idan ko ba ta da ɗa, sai ka wato idan ba ta da ɗa, afuwan, kana da rabin dukiya. Idan ta haifi ɗa da kai ko da wani namiji, kana da 1/4, shine 1 over 4 kenan ko kwata kenan. Wannan shine abin da Allah ya ce a ba mace. Idan mata huɗu ne, za a ba su 1/8 idan kana da ɗa, duk su raba. In uku ne, duk su raba. In biyu ne, duk su raba. In ɗaya ce ta kwashe. Idan ko ba ka da ɗa, matanka gaba ɗaya sai a ba su 1/4 na dukiyarka. Wannan dalla dalla ɗin da Allah ya yi, ya ce kowa ga kasonsa, ga yadda za a yi. A ayar ƙarshe ta cikin Suratun Nisa'i, Allah ta'ala sai ya ce yastaftunaka, suna zuwa suna maka tambaya. Qulillahu yuftikum fil kalala, ka ce Allah shi zai ba ku fatawa dangane da gado irin na kalala. Kalala shine mutumin da ya mutu baya da uba, baya da uwa, baya da ɗa, baya da jika, bai da mai gadonsa sai yan uwansa maza da mata wanda suke ɓangaren uba, banda ɓangaren uwa, suna su maganar daban, an baro ta baya. Idan irin wannan gadon ne, to yan uwansa maza za su samu biyu, wato kaso biyu, yan uwansa mata kaso ɗaya ɗaya. Haka za a yi rabon gadon, kuma su gaje dukiyar gaba ɗaya, saboda ba ya da wanda zai gaji shi. Za a mai gado irin na me mirasul kalala, za a gaje shi. To waɗannan ayoyi da suka zo suka yi dalla dalla da gado, shi karan kansa manzan Allah ba shi ya dalla dallan ba. Waye aikin? Allah da kansa ya raba, ya ce kowa ga nashi. Idan mutum ya ga bai yarda ba, an cuce shi, don Allah wa yake tuhumta? Allah. To wanda ya tuhumci Allah, kaga mai maganar musulunci gare shi babu. To daga nan, tun da kes ne aka kawo wajen manzan Allah, sai ya ce udu uliyal mar'ata wa sahibaha, ku kira min matan nan, ku kira baffan yaran nan a zuwa taru gabana, yanzu kam ina da abin faɗi. Sai aka kira matan nan da ta kawo ƙara. Ana zuwa gaban annabi, yake cewa a atihi thuluthaini, yaran nan 'yan mata guda biyu, ba su 2/3, 2 over 3 ko, ɗauki ka ba su abinda baban ya bari, a kasa shi uku misali, a ɗauki biyu a ba su, duk da ba ka san ba uku za a yi ba. Uwarsu a ba ta 1/8, fama baqiya fa huwa laka, abin da ya rage shine naka. Ana ganewa? Uwarsu 1/8, saboda mijin ya mutu ya bar 'ya'ya, yanzu 'ya'yan sun ɗaga ta daga 1/4 sun maida ta 1/8, shine gadonta. Kai kuma abin da ya rage naka ne. Dalilin da ya sa ma ka samu dan ba ɗa namiji, inda akwai ɗa namiji sisin taro ba ka samu. An gane ai? Idan mutum ya mutu yana da ɗa namiji, to ɗa namijin ya kare baffanninsa kakaf, yayyan babansa da ƙannan babansa ba mai samun komi, sai dai su shiga cikin kyauta da sadaka wanda Allah ta'ala ya faɗa, ya ce wa idza hadara alqismata ulul qurba. Idan aka zo ana raban gado, sai yan uwa suka zo na jini, kaga ko wanda suke uba ɗaya uwa ɗaya ko uba ɗaya ba wasa ba ne. Sai gashi a gurin ba ya da gado, amma yana wurin za a yi gadon ɗan uwansa, amma saboda 'ya'ya ba zai samu ba. Sai Allah ya ce farzuquhum minhu, Allah ya ce ku dan san masu, idan ba yawa wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku dan ba su haƙuri, babba ayi haƙuri, kaga abin duka dai bai kai ko ina ba, dan haka dai ba za ku samu ba, ayi haƙuri. Idan ko yana da dan kauri kauri, Allah ya ce farzuquhum minhu, ku dan san musu, sannan ku lallashe su, ku ba su haƙuri. Domin mutum yana ganin za a yi rabon dukiya ta dan uwansa, yana ga bai samu ba, ai kaga dole ya ji wani iri. To Allah ya ce ban da shi a ba 'ya'yansa, kuma wannan shine tsarin Ubangiji. Allah ka samu dace. Ya ku ƴan uwa masu imani, yana daga cikin girman wannan addini na musulunci da ya mai da hankali akan gado, kuma Allah ta'ala ya yi rabon gado, wato Allah ya yi shi keke da keke da hikima wadda ta kai matuƙa, kuma Allah ya yi da adalci. Kuma Allah ya tambaye mu ya ce wa man ahsanu min Allahi hukuman, kai wai waye fa Allah ya hukunci? Za a samu ga mutanen da suke da yaƙini cewa za su koma ga Allah, sun san ba wanda ya fi Allah wato iya hukunci. Wallahi da muna da lokaci da na kawo mana yanda gado yake a addinin Kirista. Kai da ka gani ka san shirme ne da ƙarya. Idan mutum ya mutu, babban ɗansa ya kwashe dukiyarsa shi kadai, ya ƙyale sauran da yunwa da talauci. Matar shi da suka shekara 30 sisi ba ta da shi. Haka yake, aya ce wallahi cikin Bible. Wannan ba zalunci ba ne? Ƙananan yara ba ko kwabo. Matar shi da ta daɗe da shi, da ita aka yi wahala aka tara dukiya, ba ko kwabo. Wannan ba zalunci ba ne? Idan ba babban yaro, Sai a ɗauki dukiya kai wurin 'yan uwansa, a ƙyale 'ya'yansa da matarsa. Kai da kaga abin ka san soki burutsu ne, ba ruwan Allah da wannan zalunci. Ka san ba magana Allah ba ce. Wani aiki malam sai musulunci. Allah ta'ala, idan ka dubi waɗannan ayoyi guda uku da Allah ya raba gado, aya ta 11 da ta 12 da aya ta 176 a cikin suratun Nisa, Allah ta'ala ya rufe ayoyin da cewa shi ya siffanta da ilimi, ya san abin da ya dace, ya fi kowa sanin abin da ya dace. Don haka Allah ta'ala ya ce faridatan min Allah, wannan gadon rabo ne daga Allah, ni ne na raba. Inna Allah kana aliman hakima, Allah masani ne kuma mai hikima ne. Don haka tsarin da ya tsara shi ne daidai. A ɗaya ayar Allah ta'ala yake cewa wasiyatan min Allah, wannan shine wasiya daga Allah, wallahu alimun hakimun, Allah masani ne kuma Allah mai hikima ne. A ɗaya ayar Allah ya ce yubayyinu Allahu lakum an tadillu, Allah yana muku rabon gado dalla dalla saboda kar ku ɓace ku shiga hanyar zalunci. Sai yake cewa wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne akan komi. Wannan doka da Allah ya bayar, Allah ya ce wanda ya mun biyayya ya bi gadon nan a yadda na raba shi, ya zartar da shi yadda na raba shi, Allah zai shigar da shi aljanna, zai dawwama a cikinta. Sannan kuma wanda ya saba wa Allah ya ƙetare dokokinsa, Allah zai cusa shi a wuta yana wulakantacce. To kafin mu raba gado, abin da ake lura da shi a musulunci ba kaɗai da mutum ya mutu a zo a kama rabon dukiyarsa ba, akwai abubuwan da sai an kula da su. Su ake ce ma alhuququl muta'allika bil mirathi, wasu haƙoƙin da suka rataye da gado sai an lura da su. Na ɗaya, mu'unatu tajhizil mayyit, kuɗin da za a kashe dan a shirya mamaci. Mutum ya mutu ba za a zo masallaci roƙon likafani ba, a'a, a kuɗinsa ake sai masa likafani. Likafanin sadaka kaskanci ne, an gane ai. Mutum yana da kuɗinsa a kaskanta shi a yi mishi bara, a sai mai likafani cikin kuɗinsa. Shi ya cancanta da kuɗinsa ko da ya mutu, haƙƙinsa ne a musulunce a siyo masa yadi ba mai tsada ba kuma ba wulaƙantacce ba, da kuɗinsa. Kuɗin nawa ne ne? To a sai mai yadin likafani mai kyau, haƙƙinsa ne ko da ya mutu, wannan haƙƙinsa ne a fitar cikin dukiyar. Wanka da za a mai, a biya mai wanka, sai dai an sami yi fi sabilillahi to ya kyauta da sauransu. Inda za a birne shi, a sai fili mai kyau a binne shi, sai dai in an samu na sadaka to sai a binne shi. To duka dai baban nan, wannan haƙƙi ne. Na biyu, qada'u duyunihi, a biya masa bashi domin shi ya cancanta da dukiyarsa fiye da magadansa. Ana bin sa bashi kuma ku raba kuɗinsa. Kai malam, wasu magadan mugaye ne. A ce ana bin babansu bashi su ce ba su yadda ba saboda mugunta da san duniya. Ko da yake shi ma shi ya taɓe da bai wa 'ya'yansa tarbiyya ba. Inda ya tarbiyyantar da ɗiyansa ba a cewa za a raba shi da bala'i a biya masa bashi su yadda. Wasu 'ya'ya masu albarka da uban nasu ya rasu, mai dukiya ne sosai, ya ce 1/3 na bayar ga masallaci a yi aikin addini in samu a lahira. Aka tara su aka ce ga abin da babanku ya ce, kun san da maganan? ‘Ya'ya masu albarka suka ce mun san da wannan magana. 1/3 da ya ce a bayar, mu ma mun ƙara a raba dukiyar biyu a sa rabi ya samu a lahira, ɗan abin da ya rage mun haƙura da shi. ‘Ya'ya masu albarka kenan, ba wanda za a ce ana bin ubansu bashi ba su ce ba abin shi, ƙarya yake mashi. Eh, saboda suna son su raba kuɗinsa. Idan neman da daɗi ka je ka nema mana. Eh, ko ba nema ya ba? To wasu 'ya'yan ba su da albarka ne, ana so a raba uban da bala'i, wanda annabi ya ce duk wanda ake bi bashi, kai ko ma sallah annabi baya ma wanda ake bi bashi. In dai ana bin mutum bashi zai ce kuma mai sallah, annabi baya mai sallah. Ashe bashi bala'i ne. A ce za a biya wa mutum bashi a kuɗinsa ka ce baka yadda ba, to sai an biya, sai ka yi abin da za ka yi. Amma sai an biya tun da shari'a ta ce a biya. Jama'a muna ganewa? Shi yasa shari'a ta fi kowa ƙarfi, sai an biya. In an biya ka yadda za ka yi. Wasu 'ya'yan an da ya asara. A biya masa bashi, domin Allah ya ce min ba'di wasiyatin yusa biha audain, bayan wata wasiya da yi ko bashi. Malamai gaba ɗaya na magabata kai da malaman yanzu gaba ɗaya an yi ittifaki cewa bashi ake fara biya kafin wasiya. Ya ce a gina mai masallaci, a gina mai makaranta, A taimaki addini, sai a duba kuma ana bin shi bashi, sai a fara biyan bashi kafin a yi wancan aikin, domin biyan bashi ya fi mahimmanci akan wancan aikin. To kaji, shi kuma bashin kala biyu ne, akwai bashin Allah, akwai bashin bayin Allah. Mun gane? Bashin Allah da bashin bayin Allah. Bashin Allah kamar zakka, watan gaba zai fidda zakka, sai Allah ya karɓi rayuwarsa, sai a zara kuɗin zakka. Ko yana biyan ma'aikata albashi, misali yana biyan ma'aikata albashi 15 ga wata, zai biya ma'aikata albashi, sai Allah ya ɗauransa a cikin kuɗinsa kafin a raba, sai a cire kuɗin kwana 15 a biya ma'aikata, domin bashi ne suke bin sa a wuya, tunda sun mai gadi, sun mai wankin mota, sun mai aiki, sai a biya su. Kai jama'a, mutum bai san musuluncin nan ba yana cikin rudani. Eh, sai a biya mai. Yanzu waɗannan masu aikin sun daina mai aiki daga da ya mutu, sai dai a tambayi magada, eh, kuna so ku ci gaba da mai wanki da gugan nan ya ci gaba da muku aiki akan salarin da aka daidaita? Kuna so wannan ya ci gaba da aiki kaza? In ba su yadda ba, su sallame su, su ba su kuɗin kwana 15 keke da keke, su biya su haƙƙinsu. Duk wannan sai an fitar. Duk wannan cikin bashi da ya kamata. Da kuma kafara, ya tafka rantsuwa bai cika ba, ana bin sa kafara, zai ciyar da talakawa guda 10, za a cire cikin kuɗin a yi masa. Ko kuma an samu mutum ne mai sakaci, bai yi aikin haji ba a rayuwarsa, sai a cire a samu wani malami a tura shi ya aikin haji, ba kuma ya sha daɗin jirgi ya dawo ba, a'a, yadda aka tura shi biyansa za a yi, kuɗin biyan aikin hajjinsa daban, sannan kuɗin jirgi daban. Wannan jirgi ba shi ka biya ma ba, yawa shi aikin da ya maka shine aikin hajji, domin ana yi a musulunci a biya mutum, amma ka nemo mai ilimi, in ba haka ba a yi biyu babu, ba kuɗin ba aikin. Amma da in mutum ya mutu ana yi, a tura mutumin da ya san aikin haji ya aikin haji, a biya shi kuɗi tsaba ba, a kama mara hotel mai kyau. Ba aiki ya ka tura shi ba lokacin da yake da rai ya yin aikin haji. To duk wannan ana cirewa kafin a raba gado. Allah ka ba mu ikon yi. To ga wani can an ɗauko abin da za a yi tambaya yana ɗaga hannu, bari a samu matsaya sai kai tambaya, domin ya halatta a yi tambaya akan mimbari. Wannan abu ne da aka samu daga manzon Allah, to don haka ba za mu saba tsarin manzon Allah ba. Manzon sallallahu alaihi yake cewa fadainullahi a haqqu an yuqda, bashin Allah ya fi cancanta a biya. Idan ana bin mutum kafara, zai wa mutum 10 riguna, mutum 10 riga, a shine kafarar rantsuwa ko kuma ana bin shi kafara da yayi ka tobara wajen matarsa ya siffanta ta da uwarsa, aka ce sai ya ciyar da talaka 60, sai an fitar da kuɗin abincin talaka 60, kuma abinci mai kyau ba wulakantacce ba, abinci mai kyau. Wato musuluncin nan yana da daɗi, amma idan za mu bi dokokin shi kuma idan mun san shi. To kaji da irin wannan zaka gane irin katobara da muke yi, sai dai Allah shirye mu. Na'am malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, dangane da aikin hajji, ‘ya'yansa wani zai iya zuwa ya mashi
Wani na iya zuwa cikin 'ya'yansa yau babansa aikin haji, in ana bin sa azumi zai iya mai kafara ma, in wani ya ce na ɗauke ni zan masa zai iya. Amma idan ba a ɗauke ba, ce to jama'a kafin a raba gado, ba yanzu muna yin haƙoƙin da suke biyo farko ba kafin a raba gado, sai a ce to daga cikin haƙƙinsa da shari'a ta bashi, a sai mai likafani, a sai mai ruwan da za a mai wanka, a sai mai komi a kuɗinsa, a sai mai filin kabari, a biya kuɗin mai diga a kuɗinsa, sannan daga ciki a mai kafara, a mai aikin haji. To za mu cire wannan kuɗin kafin a raba muku. Kada wani ya ga an ware wani abu ya ce ina za a yi da shi. A'a, har yanzu mamacin ya cancanci dukiyarsa fiye da waɗanda za su gaji shi. Allah ya sa muna gane. Ai ka fahimta. Tayyib. Na uku, zartar da wasiya idan mamaci yayi kafin a raba. Idan ya ce 1/3 a yi mun masallaci ko a kai mun masallaci, sai fa an yi, domin wasiya ce yayi. Amma wannan wasiya kar ta wuce 1/3, kar ta wuce me? 1/3. Wannan doka ne. Yan uwa, abubuwan suna da yawa. Daga nan idan an samu wannan sai a tafi wajen rabon gado. Dalilin da ke sa ka gaji wani ko ya gaje ka abu uku ne: alƙaraba, yan uwantaka, ko aure, ko wala'a. Bawanka ne ka yanta shi, bai san kowa ba a garin sai kai, yana nan ya nemi kuɗinsa ya tara sai ya mutu, bai da kowa, sai ka gaje shi, kai mai gidansa da ka yanta shi. Ana ganewa? Wannan su ne dalilin da ke kawo gado. Mace ce ba garin ku ɗaya ba, ba yaran ku ɗaya ba, amma ka auro ta, kana mutuwa za a baka kuɗinta kamar yadda za a baka kuɗinta. Wannan akwai gado tsakani. Sai sharuɗa na gado su ma guda uku ne. Na farko, tabbatar da mutuwa na wanda ya mutu. Shin ya mutu da gaske? Kada a raba kuɗinsa kuma gobe a ga ya bullo. Sai an tabbatar ya mutu. Ta yaya?
Idan ya mutun gashi, a da muna da waɗanda in sun taɓa mutum suka ce ba shi to ba shi. Yanzu ko Allah ya sa an samu likitoci da ilimin zamani, sai a nemo likita ya auna, wannan ya mutu, eh, kun tabbata ya mutu, eh, sai a bada death certificate kuke cewa ko takardar tabbatar da mutuwa, ban san me ake cewa da Hausa ba. Eh, wato takardar tabbatar da an mutu sai a bayar. Kaga ɗaya kenan, sai an tabbatar ya mutu. Ko mutum an yi hadarin jirgin sama, a ce ya mutu, ka ce bai mutu ba, to ina yake? Sai a je kotu, sai kotu ta ce sakamakon hadarin jirgi kaza da aka yi wane yana ciki, mu kotu mun tabbatar da mutuwarsa, don haka ya mutu. Shikenan, da wannan takardar ka kawo sai a raba gado mu baka, saboda kana da takardar da ya tabbatar da mamacinka ya mutu. Jama'a muna ganewa? Ko an yi an nitse a ruwa, an nemi gawarsa ba gani ba, ya mutu. Ko mutum ya tafi neman kuɗi kwatano, aka nemai aka rasa, ya ɓace ba labarinsa, sai shekara 4 a zo a yi rabon gadonsa a ɗauka ya mutu. Amma duk wannan kotu take yi. Tabbatar da mutuwan wanda za a gada. Na biyu, to tabbatar da rayuwar wanda zai yi gado lokacin da wanda za a gada ya mutu. Lokacin da uba ya rasu, ɗa na da rai. Lokacin da ɗa ya rasu, a tabbatar uba na da rai shi. Idan an yi mutuwar kasko, kamar an yi haɗari ko an ƙone ko wani abu haka, to idan ba a gane wanda ya mutu ba, to ba gado tsakani. Wa ya riga mutuwa ba a gane ba. Amma in aka zo aka tadda gawa yanzu, tunda akwai ilimin zamani, ana iya fahimtar wanda ya riga mutuwa ta hanyar ilimi, domin ilimi ba ƙarya bane. To in aka gane wanda ya mutu, sai an raba gadon na farko, sannan shi ma na biyun an cire kasansa, sai kuma a zo a raba gadonsa, a hada da dukiyar da yake da ita a gida a raba. Wannan abubuwan duka wajibi ne a ce musulmi sun dan san su saboda kaucewa rikici. Gaba ta uku shine dukiyar da za a raba. Idan ga dukiyar da za a raba amma mutum bai mutu ba, za a yi gado? Ai bai mutu ba, ya za ka raba dukiyar shi? Ko a'a, mutum ya mutu ga magada amma ba ko kwabo, za a yi gado? Ba za a yi ba kenan. Ko ba haka ba? Ba gado kenan. Ko a wayi gari mutum ya mutu ga dukiya ba magada, kaga ba za a yi gado ba, sai dai a yi wani abu amma ba gado ba. Dole sai an samu wannan sharuɗa. To sai kuma abubuwan da suke hana a yi gado, wato su ne na farko bauta. Idan mutum bawa ne, bawa baya gado, duk abin da ya mallaka ne mai gidansa ne. Na biyu alƙatulu, kisa. Duk wanda ya kashe wani, ɗa ya kashe uba ko uba ya kashe ɗa, ko da da kuskure ne ba zai gaje shi ba. Ya buge shi a mota ko suka yi karo ɗaya faɗi ya mutu, in an tashi raba gado ba za a raba da shi ba. Saboda me? Dan adam in yana so wane ya mutu zai haɗa wata dubara ya iya kashe shi. A wajen ku ya bayyana kamar kuskure ne, amma dubara ce ta mutum. Sai aka ce to duk gaba ɗaya an hana gadon. Da gangan yayi ko da kuskure, in dai shi yayi dalilin fitar ransa ba zai gaje shi ba. Abu na ƙarshe, saɓanin addini. Idan wannan kirista ne ba zai gaji musulmi ba, musulmi ba zai gaji kirista ba. Haka nan wanda ba ya da addini, pagan kenan ko me ake cewa, arne dai kawai a taƙaice. Ba gado tsakanin arne da musulmi, ko da akwai aure ko da akwai haihuwa, ba gado. Shi ma wannan zai zama an kiyaye. Na so in yi magana dangane da abin da ya shafi wasiya, wakila sai dai mu yi haƙuri sai wani lokaci saboda lokacin mu ya tafi. Amma dai yan uwa muna kira ga juna gaba ɗaya mu yi abin da muke iyawa dangane da mun fahimci abubuwa na addinin nan namu, saboda kada ruɗani ya mana yawa cikin addini. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.